Faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alai ukhiza min khatayahum fa turihat alaihi thumma turiha fi nar. Annabi alayhi sun ce kun san mutsiyaci? Suka ce wanda bai da kuɗi. Ya ce a mutsiyaci shine zai zo alkiyama, yayi sallah ta yi kyau an karɓa, yayi azumi yayi kyau an karɓa, yayi sallah zakka ta yi kyau an karɓa, yayi haji ta yi kyau an karɓa, amma ga layi ya zagi wancan, ya ci dukiyar wancan, ya ma wancan kage, ya masa sharri, ya ɓata masa suna. Su zo su bugawa dogon layi a gaban Allah, Allah fitar min da haƙƙina. To ba shi da abun biya, la dirhama wala mata. Sai a ɗauki sallarsa a ba wancan, a ɗauki azuminsa a ba wancan, a ɗauki zakkarsa a ba wancan. Yana kallo ana raba aikinsa mai kyau. Fa in faniyat hasanatu, idan aikin kirkin ya ƙare, layin bai ƙare ba, ukhiza min khatayahu. Wancan ya sha giya, sai a ɗauko laifin shan giyan sai a baka. Wancan ya zina, sai a ɗauko laifin zinan sai a baka. Wancan ya kaza, saboda yanzu kana biyan su ne sai ladan ka ya ƙare, to sai a dinga ɗauko alhakin su ana baka. Daga nan faɗuri hafin nar, sai a wulla shi a wuta. Me ya kai shi wuta? Ba rashin sallah ba ne, ba rashin azumi ba, ba rashin zakka ba, ba rashin hazi ba. Cin mutuncin mutane, zagin mutane, wulaƙanta mutane, tozarta mutane, yi musu kage, ci musu dukiya, shi ya kai shi wuta.